Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To a dai taƙaice, kusan ɗan tambihin da zan yi wa 'yan uwa shine faɗin Ubangiji: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. To duk abin da za mu dinga yi, mu dinga tunawa da kyawawan tadoji da ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda har suka kai kadami da matakin da Ubangiji yake rantsuwa yana yabansa da cewa yana kan tadoji masu girma. Kuma ba kan mu manta cewa ba da komai Maulana Amirul Wa'azi wal Wa'izina aka yi nasara ba face da waɗannan makarimul akhlaq. Da yawan mutane ana baza masa a kansa saboda wani lokacin ana ganin ana ɗaukan zafi a karatu. Amma idan mutum ya zo ya mu'amala da shi sai ya ga bai taɓa ganin mai sauƙin hali irinsa ba. Nake iktibasi a wani baiti nake cewa: kalla wa haƙƙiƙa ma lakum min mushbihin ajazal lisanu fa kaifa taqwal astur. Maulana Ali ibn Wa'azi Allah ya mai wata baiwa da hatta magautansa sun shaide shi da kyawawan ɗabi'u. To me yasa ba za mu yi koyi da wannan ba? Abu ne na ɗan minti 1 zuwa minti 2 an wuce shi an ci gaba. Babban abin da yake mayyaze mu kafawa, jabbarawa da wasu mu shine makarimul akhlaqi da wannan tsari da Maulana Amirul Wa'azi wal Wa'izina aka dora mu. Kuma wannan tsari ba komai ba ne ba face waɗannan zikirai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zababbun bayan Ubangiji, sannan kuma da zazzafar ƙauna ga janibin ma'aiki da kuma sadatu na ahlul kisa'i. To dan Allah 'yan uwa, bai kamata mu dinga sauka da wannan daga wannan layi da Maulana aka yi shekara sama da 40 ana ɗora mu akai ba, dan yau an samu shiga halwa an ɗan gusa daga cikinmu a ce kuma mun sauka daga wannan layin, har irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Ana gaya mana cewa fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Sannan ina mana nasiha dan Allah dan Annabi, ba a iya wajen zikiri ba, ba a iya halkar zikiri ba, a duk inda muka shiga ka tuna kai kafi kana da wata wazifa mai girma a kanka, shine kai fa wakilin Maulana Aminu Wa'azi wal Wa'izina ne. Ko me kai kansa yake komawa. Duk wannan yanayin da ake ciki a yanzu dan saboda mu fa aka shiga cikinsu. Maulana aka yadda a ɗauki duk wannan damuwa, duk wannan wahala, duk wannan rintsi aka ɗauke mana shi. To don me mu ba za mu tafiya da namu soye-soyen nan ba da sha'awoyinmu ba akan mu faranta masa? To da Allah 'yan uwa ya zama mu dinga sa wannan a cikin ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu, ko da a kasuwa ne mu zama wani alami da za a dinga cewa da an ga wannan za a ce wannan mabiyin Maulana Aminu Wa'azi wal Wa'izina ne. Allah ya ƙara mana sabati, Allah ya ƙara mana istiqama saboda girman ma'aiki alaihi wa alihi wa salatu wassalam. Zan mana uzuri guda ɗaya, yanayin da muke ciki. Lallai zukata suna kusa, zukata suna kusa, amma kan mu mance idan muka ga ayoyi da Ubangiji yake ta nunawa a kullum, kai kamar tajallin wani faɗin Ubangiji kake gani a kanmu da kan waɗannan azzaluman da suka zalunce mu. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tunda aka yi wannan abun kusan kullum sai Ubangiji ya nuna wata aya da ta ce wanke Maulana Amirul Wa'azi wal Wa'izina. To idan muna kallon wannan baye-baye da Ubangiji yake mana da ba wani mahaluki da zai iya mana wannan abin, to sai mu dinga godiya, muna samun sanata daga irin damuwar da muke ciki a yanzu. Idan muka duba suratu Yusufa, duk bayan Allah ya ga mana irin makirci da marƙabu da kwazazzabai da Sayyidina Yusufu Siddiqu ya shiga, amma daga baya bayan duk an shiga cikin wannan yanayi da komai, aka shiga wannan halwa ta shekara kusan 10, da lokacin fitowar ya tashi, Ubangiji bai bar shi kawai haka kawai ya fito ba, sai da aka wanke shi daga wannan ƙazafi da aka yi masa cikin faɗin Ubangiji, me yasa ya mai wannan abubuwa duk da ya masa na sawa su ita kanta Imratul Azizi da wannan hizbin nata suka faɗa cewa alana hasasal haƙu. Allah ya ce me yasa muka yi wa Yusuf wannan abu? Zalika li alama anni lam akhunhu bil ghaibi. To mu ma tabbas haka Ubangiji zai aka yadda Maulana Aminu Wa'azi wal Wa'izi ne yake faɗa a cikin wannan kasidar tasa, yayin da suka ja da sayyidi dan Fodiyo mai ban mujaddidi, to wannan gado da mun kai za mu nasara ne a kansu su ma. Sunna Allah, walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Bai yi a kafin mu ba, ba zai yi akan mu ba. Duk alkawarin da Ubangiji ya yi akan waɗanda aka zalunta na taimako, to wallahi zai mana. Don haka yan uwa, mu dinga samun sanata yayin yana kan yi, a dinga samun sanata, a dinga kai zuciya nesa akan wasu 'yan ƙananan al'amura da dama dole za a dinga samun wannan haushin karnuka. To alƙafilatu tasiru wal kalbu yamma, haka yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ma yadda kake so.
Idan aka yi da sallah yanzu, ba a nan za mu sallar isha ba, za mu tafi gidan a zannan Kano. An ce an yi rashi a gidansa ɗazu, ɗansa ya rasu.
Na malam Gwani.
Haka za mu yi aure tafi aje a ya musu gaisuwa sai na sallah.